Leƙa mu gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin Ashekh Yusuf Umar Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam damar halartuwa. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallon mu, da fatan za a kasance tare da mu domin a ji ci gaban bahasin da malam ya fara a zamammakin da suka gabata. To amma kafin mu shiga cikin shirin, kamar yadda aka saba, za mu je hutun takaitaccen lokaci, a ci gaba da kasancewa da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To akar makalla, a zaman da ya gabata kuna mana karatu akan yanda Ibnu Taimiyya ya yi mu'amala da Sayyida Zahara. To sai kuma lokaci ya yi halin shi. Insha Allahu muna so a ɗora daga inda aka tsaya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara da nuni a zaman da ya gabata, mun kawo irin yadda Ibn Taimiyya, ko kuma mu ce Shekul Islam Ibn Taimiyya, ya yi ta'amuli da As-Siddiqatul Kubra Sayyida Fatima salamullahi alaiha, wanda ba laifi wala Allah tunda mun yi ishara hanyoyin da shi Ibn Taimiyya ya bi gurin wannan gogayya da ta'amuli da As-Siddiqatul Kubra, wanda yake ta'amuli ne duk mutumin da ya girmama hankalin shi zai san cewa ta'amuli ne da Ibn Taimiyya ya yi da As-Siddiqatul Kubra da bai dace da sha'anin malami da sunan malamin addinin Musulunci ba ya yi gogayya da mu'amala da As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha irin wannan gogayya din. Balma in za mu yi amfani da kalmomin da suke amfani da su, babu shakka babu shubha ya yi zagi da cin mutunci ga 'yar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma zagi da cin mutuncin da ba wani dalili a duniyar karatu ingantacce mai tabbatar da abin da ya faɗi. Wasu zantuka ne da in ka kalle su za ka fahimci cewa sun ɓuɓɓugo ne daga wata zuciya wacce bata san kima da darajar na Fatima salamullahi alaiha ba. Abu ɗaya ne ya rage daga cikin hanyoyin da muka yi ishara da nuni da cewa Ibn Taimiyya yana amfani da su gurin taure karama da mukami da daraja, ko kuma mu ce zagi ga 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine ya yi amfani da 'yan Shi'a, ko ya yi amfani da Nasibawa, ko ya haɗa su su biyu ga baki ɗaya a guri ɗaya, ya saki wata magana da akwai buƙatar wacce ba wani mutum a duniyar karatu wacce wani malami daga cikin malaman Musulunci ya taɓa faɗin irinta. Amma ya san cewa yanzu in ya fito ya ce wannan ra'ayin nashi ne, ko da ko zai faɗi ra'ayin daga baya ya ce ai ba tabbataccen ra'ayi ba ne, mujarradin faɗin abu yana nuna mai yana so ya samu mai ƙwaƙwalwa ka san akwai abu kaza. Wanda ya san cewa faɗin irin wannan maganar wani abu ne da za a caza imanin mutum, Wanda al'ummar musulmi, duk wani da ya san kimar alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya san menene alkhatan da Allah subhanahu wa ta'ala suka faɗi akan Siddiqatul Kubra na Fatima salamullahi alaiha, zai cire Ibn Taymiyya daga jerin masu imani, balantana ya sanya shi a jerin malamai.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am. Salamullahi alaihi.
Wannan yasa akwai buƙatar ya ce akwai Shi'a suna zargin Nasibawa da kaza, alhali a cikin 'yan Shi'ar akwai masu faɗin irin abin da Nasibawan suka faɗi, bal abin da ya wuce wannan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda a bisa ƙa'ida ta karatu, lokacin da irin wannan abin ka jingina ma wani, ka ce ya faɗi, ƙa'ida ta karatu a faɗi wane ne ya faɗi magana ɗin,
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
a ina ya faɗi, idan littafi ne an buga shi ko ba a buga shi ba, in an buga shi a ina aka buga shi, a shekara nawa, shekara ta nawa aka buga littafin.
Mhm. Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan lokacin da malami ya faɗi wannan magana, sai mu ce insafi wannan magana ce da yana naƙaltowa,
Na'am. Ba ƙirƙiran ta yi ba.
ba ƙirƙira ya yi ba.
Na'am.
Idan akwai masu bididdigin al'amurra, tare da dukkan girmamawa, a salafiya za ka ji laƙubba a ce ma wani bahith ne, researcher ne, wa wa wa, wallahi sai ka duba abin da ya rubuta ka gano cewa wallahi da a makarantarmu ne bai kamata a ce menene, ba a ma lissafa shi a cikin ɗalibai masu
Mhm. Wannan na'am. Na'am. Irin ɗaliban da ake girmamawa ma bai shigo jeri.
ai ba za a sa shi lissafi ba. Malam Mustapha, ya yi kama da wanda za mu ce yana karanta muqaddimat malam, yanzu ya shiga karatu malam.
Na'am. Na'am.
To za ka ga suna ba da alƙabu.
Da gaske.
Ya kamata masu wannan alƙabun da suke bayarwa, lokacin da Ibn Taymiyya ya zo ya jingina ma mutane uku magana, ƙa'ida ta karatu a ware a ce magana ta farko da ya faɗi ga gurin da za a samu, magana ta biyu da ya faɗi ga gurin da za a samu, magana ta uku da ya faɗi ga gurin da za a samu, littafi kaza malami kaza ya faɗi a shekara kaza, a bugu na kaza, wanda aka buga guri kaza.
Mhm. Mhm. Na'am. Na'am. Isimi kaza ne suka ce. Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda ma al'asafi shadid ne, a iya bincike na ban ga wanda ya warware wannan matsala ɗin ba.
Na'am. Mhm.
Bal kuma a taimaka mana in akwai wani malami a salafiya da ya taɓa warware wannan matsalar a gaya mana.
Na'am. Na'am.
A ƙa'ida ta karatu, matuƙar malami ya saki zance a saman iska ya jingina ma wasu ba tare da dalili ba, ƙa'ida shine shi ya faɗi maganar,
Mhm. Na'am. Na'am. Dole ya kamata ya kawo dalilin shi.
shi ya ƙirƙira malam, shi ya ƙirƙira.
Na'am.
Matuƙar bai faɗi suwa suka faɗa ba, a ina aka faɗi, masu goyon bayan shi da masu karewa da masu ɗaukar shi mizani da ma'aunin gane tauhidi da shirka ba su iya kare shi a nan ɓangaren suka kawo muna ina aka faɗa ba.
Mhm. Na'am.
Wannan yana nuna cewa waye ƙirƙiri maganar.
Mhm. Shi ɗin dai da ya faɗi shi adda ita. Na'am.
Amma ku haska muna, masu kallo su tsaya su yi duk su bi kwakwafin wannan ibarar tashi. Ko haska muna wannan ibara. Ya ce ƙalar Rafidi, gashi nan da bulan rubutu, wa sammuha ummal mu'minin walan yusammu ghayraha bidhalika walan yusammu akhaha Muhammad ibn Abi Bakr ma'a azami sha'nihi wa qurbi manzilatihi min abihi wa ukhtihi Aisha ummul mu'minin, falan yusammuhu khalal mu'minin wa sammu Muawiya ibn Abi Sufyan khalal mu'minin لأن أخته أم حبيبة بنت أبي سفيان إحدى زوجات النبي صلى الله عليه وسلم، وأخت محمد بن أبي بكر وأبوه أعظم من أخت معاوية ومن أبيها.
Na'am. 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 Ajab. Na'am. To.
Ibn Taymiyya, masu kallon mu su lura da wannan ibara, ya ce Arrafidi, Barafidi ya ce, yana nufin Allama Hilli.
Na'am.
Me ya faɗa?
Na'am.
Ya ce malamai daga cikin malaman sunna, ko kuma zahirin ibara shi yana so ya ce dukan malaman sunna, wanda ba shi ne za maganar Allama Hilli ba.
Na'am.
Ya ce wasu daga malaman sunna sun keɓance sunan Ummul Mu'minina da Nana Aisha, ta yadda sauran mata ba sa faɗin Ummul Mu'minina a kansu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bal ma za ka wayi gari ana cewa uwar mumine ta ce, abin da yake zuwa a kwakwalwar mutum shine wace ce? Nana Aisha. Ka ce wani suna ne keɓantacce da ta keɓanta da shi.
Aisha ne. Na'am.
Ya ce walan yusammu akhaha Muhammad, sannan ɗan uwanta Muhammad ibn Abi Bakar, tare da girman sha'anin shi da kusancin shi a gurin baban shi da yar uwar shi, suka zo suka kira Muawiya da kawun muminai, Suka ƙi kiran Muhammad ibn Abubakar da kawun muminai.
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am.
Me yasa suka kira Muawiya da kawun muminai? Yace saboda yar uwar Muawiya, Ummu Habiba diyar Abu Sufyan, ɗaya ce daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Matukar zama dan uwan matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake sa a ba mutum laƙabin kawun muminai, ya kamata Muhammad ibn Abubakar a bashi wannan laƙabin, saboda shi ma akwai yar uwar shi a gidan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Alaihi wa alihi wasallam. Mu'minai, na'am. Na'am. Atam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya ce tare da cewa yar uwar Muhammad ibn Abubakar da babanta sun fi yar uwar Mu'awiya da baban Mu'awiya a mahangar masu faɗin wannan maganar.
Na'am. Mu'awiya.
In aka zo aka ɗaura Abu Sufyan, aka ɗaura Khalifa Abubakar, za su ce kaɗan Khalifa Abubakar ya fi.
Na'am. Abubakar ya fi Abu Sufyan.
In aka zo aka ɗaura Ummu Habiba da Nana Aisha, za su ce Nana Aisha ta fi.
Na'am.
Idan wannan shine mizani a gurinku, sun fi daraja, me yasa kuka keɓance Mu'awiya da kawun muminai, kuka ki ba Muhammad ibn Abubakar wannan sunan?
Na'am.
Wannan kaga abin da ya faɗi.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi, nesa ko a kusa, wannan yana da wani alaka da Nana Fatima salamullahi alaiha?
Babu wani magana na Fatima ciki.
Ba da wani alaka. Amma ku bari ku ji amsar da Ibn Taymiyya zai bayar. Gashi nan da jan rubutu, ku haska mana ibarar shi. Yace wal jawabu an yuqal amma qawluhu innahum sammu Aisha ummul mu'minina wa lam yusammu ghayraha bidhalika, fa hadha min al-bukhtan al-wadih الظاهر لكل أحد.
Na'am. Na'am. Na'am.
وما أدري هل هذا الرجل وأمثاله يتعمدون الكذب أم أعمى الله أبصارهم لفرط هواهم حتى خفي عليهم أن هذا كذب.
Na'am. Na'am.
وهم ينكرون على بعض النواصب أن الحسين لما قال لهم أما تعلمون أني ابن فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Na'am.
قالوا والله ما نعلم ذلك. وهذا لا يقوله ولا يجحد نسب الحسين إلا متعمد للكذب والابتراء.
Na'am.
ومن أعمى الله بصيرته باتباع هواه حتى يخفى عليه مثل هذا، فإن عين الهوى أمية.
Na'am. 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 Na'am.
والرافضة أعظم جهدا للحق تعمدا وأعمى من هؤلاء.
Na'am.
فإن منهم ومن المنتسبين إليهم كالنصرية وغيرهم من يقول إن الحسن والحسين ما كانا أولاد علي بل أولاد سلمان الفارسي.
Na'am. Na'am.
Shekul Islam Ibn Taimiyya, wanda ya ƙware a gurin kafa hujja da gyaran fuska, ya ce wannan magana ta Allama Hilli bari mu zo mu yi mata naƙadi.
Na'am.
Ya ce jawabin da za mu bashi da ya ce wai wasu daga cikin malamai sun keɓance sunan Ummul Mu'minina ga Nana Aisha, ba sa kiran wata matar Annabi da wannan sunan, ya ce wannan ƙarya ce, bayyanannen ƙarya,
Mu'minin. To fa.
kuma ba wani mutum da bai san cewa wannan ƙarya ba ce. Ban san cewa wannan mutumin da ire-iren shi ba suna ganganta yin ƙarya ne, ko Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke musu menene basira.
Basira, na'am.
La mushkila. Me yasa? Ya ce saboda nacin su, saboda tsananin son ransu da suke bi, har ya zama cewa irin wannan ƙaryar ta ɓoyu a gurinsu.
Na'am. Na'am.
Dan Allah dan Annabi, yanzu kaga in a ce yana yi ma Allama Hilli raddi, iyanan in ya tsaya kaga ya warware matsala.
Na'am.
Cewa Allama Hilli ya zo ya faɗi ƙarya ne, yana daga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala da ire-iren shi ya share musu basira, idanunsu makafi ne ba sa gani.
Ya shafe mishi basira da
Ya kai Shekul Islam mai gani sai ya fara, sai ya ce wahum, alhali su 'yan Shi'a suna yi ma wani ba'ali, wani ɓangare na nawasib, nasibawa, waɗanda sun addinanti da ƙiyayya da iyalan gidan manzan Allah.
masu gangancin ƙarya na. A wani. Na'am.
Ni wani ɓangare na nasibawan suka faɗi wanda 'yan Shi'a suke musu inkari, cewa Husaini ɗan Imam Ali alaihi salam a lokacin da ya ce musu ba ku san cewa ni ɗan Fadima 'yar manzan Allah ba ne?
Na'am. Na'am.
Ƙalu, sai nasibawan suka ce wallahi ma na alamu zalika, ba mu san cewa Husaini ɗan Sayyida Fatima ba ne.
Da Fatima.
Ya ce haka menene nawasibu suka ce.
Na'am.
Yake cewa wa hadha, ya ce wannan maganar ba wanda yake faɗinta Yake inkarin nasabar Husaini cewa ɗan Sayyida Fatima ne, face mutumin da yake ganganta ƙarya da ƙire, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓatar da basirar shi, ya zama yana bin son ran shi, har ya zama cewa irin wannan al'amarin ya ɓoyo ya gare shi. Yanzu kaga suwaye, kaga yanzu yana cewa Nasibawa suna inkarin zaman Imam Husaini ɗan 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Nasibawa. Sai
A nan Ibn Taimiyya ya tsaya sai ya ce kalla, ya ce war rafida a azamu, su kuma Rafidawa 'yan Shi'a sun fi waɗannan Nasibawan wace gona da iri.
‘Yan shi'a kenan.
Mi suka ce? Ya kai mai tsananin basira wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe mishi kwakwalwar shi, yake cewa sun fi musun gaskiya, sun fi menene waɗannan mutane.
Ya haskaka basiran shi, na'am.
Me yasa? Ya ce fa inna, masu kallon sun Nura, minhum, daga cikinsu.
Na'am.
Kaga ba duka ba.
Na'am.
Ƙa'ida ta karatu yana ya kamata ya zo ya faɗi su wane ne.
Sosai ya ware.
Ba ka faɗi abu ka ce daga cikin mutane akwai kaza ba.
Tunda cikin mutane
Akwai buƙatar ka faɗi a san wa ya faɗi maganar. Sai ya ce wa minal muntasibina ilaihim, da waɗanda ba 'yan Shi'a ba ne, amma shi Ibn Taimiyya da ire-iren shi da ƙarfi da yaji suka mai da su menene?
sosan gaske. Sun dangana ma
'Yan Shi'a.
‘yan shi tofa.
Wani menene? Ya ce kamar Nasiriya wa ghairihim, da wasu Nasiriya ɗin. Me suke faɗi? Ya ce suna cewa Imam Hassan da Imam Husaini ba 'ya'yan Imam Ali alaihi salam ba ne. 'Ya'yan wane ne?
Na'am.
Salman al-Farisi.
Na'am.
Kaga wannan magana ce mai girma.
Magana ce, da'awa ce yayi, ya kamata
Ƙa'ida ya kamata ya zo ya faɗi minhum wane su wane ne a Shi'a suka faɗi.
so wace firka ne cikin ma 'yan shi'an.
'Yan Shi'a wane malami ne ya faɗi, a ina ya faɗi, a ina aka buga littafin shi, a shekara ta nawa?
Na'am. Na'am.
Babu lashi wala mai ta hakikin littafin shi wala wani malami nesa ko a kusa suka kawo ina ya faɗi.
Wanda ya hakikin ya kamata ko a ce shi tunda muhaƙƙiƙ ne sosai.
Ya kawo, ya kawo, ya kawo kuma kawowa ta Allah da Annabi ya raba. Ya ce minhum su wane ne a littafi kaza, malam wane ya faɗi, guri kaza aka buga littafin, shekara ta kaza.
Na'am. Na'am. Na'am.
Muntasibina, tunda bai ba ɗaya ba ne, balantana kila ya kawo sunan littafi ɗaya ya ce aje a duba.
Su wane ne? Na'am.
In ya kawo sunan littafi ɗaya ya ce aje a duba, wannan yana nuna ba yana naƙalto maganar su ba ne kai tsaye me suka faɗa.
Na'am. Bai warware matsala ba.
Ya dogara da wani littafi ne da wannan mai littafin akwai buƙatar mu san shi a ina ya ɗauko maganar shi.
Tabbas.
A ina ya ɗauko? Bai raba, babu. A ina Ibn Taimiyya ya faɗi?
Na'am.
Ko haska mana sunan littafin shi, Minhaj Sunna Annabawiyya fi naqd kalami Shi'a al-Qadariyya, marubucin littafin Ibn Taymiyya, wafatinsa shekara ta 728, bugun Mu'assasar Qurtuba ne shekara ta 1406, bugu na farko ta hakikin Dr. Muhammad Rashad Salim, juzi'i na 4, shafi na 26.
Na'am.
Kaga yanzu masu kallon mu su tsaya su yi lissafi me alaƙar abin da ya nakalto ya ce Allama Hilli ya faɗi da wannan magana ɗin nan ta ƙarshe.
Da kuma maganan shi na ƙarshe.
Sannan idan 'yan Shi'a sun faɗa, a ina suka faɗa?
Na'am. Kuma musamman akar makalla da yake kore nasaba yake yi, ya ce waɗansu sun kore nasaba.
Waɗansu sun kore ba, kaga yanzu abubuwan guda biyu ne.
Sosan gaske.
Ba 'ya'yan Imam Ali ba ne, kaga akwai buƙatar Ibn Taimiyya, tunda shi ya faɗi wannan magana, ya gaya mana na Fatima aure nawa ta yi.
Na'am. Sosai.
Wala Allah kila a ce ta yi aure biyu.
Ta auri Imam Ali, ta auri Salman fa.
Ta dawo ta aure Salmanu. In an ce kuma wata riga aure.
Wata riga aure.
E, kaga akwai wannan in muka tsakaita bahasin a bahasi na mu fara ba sai an buɗe ba, wa illa akwai ba ƙaramar tuhuma ba ce malam.
Sosan gaske. Na'am. Ba sai an buɗe ba sai an buɗe bahasin ba. Tuhuma ce babba malam.
Wacce wannan tuhumar irinta ba wani mai hankali a duniyar karatu da zai sake ta a saman iska ba tare da ya kawo gaɗiyar manzon Allah, ba tare da ya kawo a ina ya ɗauko ba.
Musamman ga diyar manzon Allah. Sosan gaske. Tabbas.
Amma Ibn Taymiyya haka kawai ya sake ta ya wuce. In kai magana wasu ce ma 'yan Shi'a suka faɗi, 'yan Shi'ar ai ba sama suke rayuwa ba.
A wani guri suka faɗi?
A wani littafi suka faɗi?
Sosan gaske.
Wani malami ya faɗi? Ku gaya mana. Eh, ba ka zo ka ce 'yan Shi'a suka faɗi ba. Wallahi da haka ake warware matsala la mushkila. Kowa zai iya kirkira komai ya faɗi malam.
Na'am, kuma da duniyar ilimi da za ta ruguje gaba ɗaya.
Ba wani abun sunan shi mutunci ko amana malam.
Sosan gaske.
Amma ya saki a saman iska ya wuce. An yi magana wai baya zagi. Sannan dan Allah dan Annabi, me alaka tsakanin abin da ya ce Allama Hilli ya faɗi?
Wanda ya ce sallallahu alaihi wasallam, Allama Hilli yana faɗin sallallahu alaihi wasallam ne?
Alaihi. Ba zai ce haka nan.
Wai ba zai faɗi ba malam, salati ne wanda batara ne malam.
Batra ne musamman akar makala muka duba ko duniyar da muke rayuwa, sai ka kore ma mutum ka ce wane ba dan wane ba ne. To ya kamata a ce mutum ya kawo dalilin shi, wa illa kuma za a shiga kotu.
Wallahi ba haka a saman iska bai ya rubuta a littafi a saki ana ta yadawa a duniya.
Na'am.
An yi magana shekin musulunci ne.
Na'am.
Wannan wani abu ne da baya da buƙatar wai a zo a yi wai raddi da martanin cewa wai 'yan shi'a wai ba sa faɗin haka.
Na'am.
Wallahi baya ƙaramin yaro a shi'a ka sama wane ne mahaifin Imam Hassan da Husaini, ya ce ma Imam Ali alaihi salam. Wane ne a shi'a yake faɗi? Kafin mu je muntasibi ne, muntasibi nan su wane ne?
Babu. Na'am.
Nasiriya wa gairin a ina suka faɗi? Su wane ne ma Nasiriya din? Da gaske ne akwai Nasiriya din?
Ita ce maganar da farko su suwa ne
Ya aka samu? Ka san haka suke, zaka zo su ce ma shi a taka su kashi kaza, akwai menene kaza, akwai Khomeiniya, akwai menene. Wallahi maulana, a tarihin shi an kaje ba taɓa yin irin waɗannan mutanen ba, ba wanda ya san da zaman su. Kawai wani shaidani ne ya sha iska ya kirkire su ya raba su, ya ce akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza.
ya halicce su.
Ba malam, ba wata duniya in shi'a suke rayuwa ba.
Na'am.
Shi yasa a talikin Sayyid Ali Milani da ya zo a nan bayan ya kawo ibarar shi, ku haska muna ibarar shi, ga ta nan da bula rubutu, ya ce aqul kadhibun wa buhtanun ala nawasib wa ala rafida kilayhima, amma ala haula'i fawadihun wa amma ala ulaika fal ma'ruf annahum ajabu bil ijab.
Na'am. Na'am.
Faqala ala ma tuqatilunani qalu bughdan minna li abika.
Oh.
Yake cewa wannan ƙarya yake mai shi'a kuma ƙarya yake wa nawasib. A ina suka faɗi? A kawo mana littafi.
Na'am.
Ya ce amma yan shi'a ban buƙatar in ɓata lokaci da je ka samu yaro a hanya yana tafiya ka tambaye shi wane ne baban Hassan da Hussein.
Yan fodiyon mu ma da suke abin da shekaran farko.
Wallahi malam, wallahi ba ko makin yan shi'a ya san cewa yan shi'a ba sa cewa Imam Hassan da Imam Hussein wai ba 'ya'yan Imam Ali ba ne.
Imam Hussaini ba ɗaya Imam.
Wannan wani abu ne da bai buƙatar a ba da ansa.
Na'am.
Shi yasa ce fawadihun, wannan bai ɓata lokaci ne ma mu tsaya muna cewa wai yan shi'a ba su faɗi ba.
Na'am.
Kawai sun faɗi, a ina suka faɗi?
Na'am. Sosan gaske.
Ya ce amma nawasib, me nawasibu suka faɗi? In kana so ka ce mun zarge nawasibu, mu ba mu ce nawasibu sun ce ma Imam Husaini alaihi salam kai ba ɗan Imam Ali alaihi salam ba ne.
Imam Ali kake ba. Na'am.
La la la, me muke cewa? Ya ce musu ba ku san ni ɗan ƴar manzan Allah ba ne? Suka ce mun san kai ɗan ƴar manzan Allah ne, amma me yasa za ku yaƙe ni?
Na'am.
Imam Husaini ya tambaye sai ya ce saboda ba ma san babanka.
Tunda ya karya gumaka.
So wannan in zai yau wallahi malam, in zai faɗi ya faɗi, ya ce ga abin da kuka faɗi. Wani ɗan shi'a ya zo yana zargin da wasibu da wannan abin, sun ce wai Imam Husaini ba ɗan ƴar manzan Allah ba ne. A ina wani ɗan shi'a ya faɗi? A wani littafi?
Na'am.
A ina ya tabbata a duniyar tarihi sun faɗi? Kawai yana so ya saki maganar, amma akwai buƙatar ya laƙana ma nasibawa, ya ce nasibawa sun ce ba 'ya'yan Fadima ba ne. Kaga yanzu Imam Husaini a mahangar ba'ad nawasi ba ɗan Sayyida Fadima ba ne.
Fadima bana.
'Yan shi'a sun ce ba 'ya'yan Imam Ali alaihi salam ba ne, ya maulana 'ya'yan Salmani ne. In ka haɗa maganar Imam Hassan da Imam Husaini ba 'ya'yan Imam Ali ba ne, ba 'ya'yan Sayyida Fatima ba ne.
Na'am. Da Fatima ba ne.
La aƙalla babansu ya san Salmanu ne, akwai buƙatar ya gaya muna wacce ta haife su.
Sosan gaske. Tunda ya kore ba ɗiyan mun sai da Zahara ba ne.
Nawasibu sun kore.
Na'am.
La aƙalla ka ce nawasibu ya ce ai ƙarya suke, la mushkila. 'Yan shi'a fa,
Na'am.
'yan shi'a fa, Allah karim. A ina ya faɗi wannan rabdi ɗin ko kuma wannan mulahaza ɗin?
Na'am.
Dirasatun fi minhaj sunna, marubucin littafin Sayyid Ali Al-Husaini Al-Milani, bugun Markazul Haqa'iq Islamiyya ne, Qum, Iran, shekara ta 300, wai shafi na 370.
Da 70. Na'am.
Littafin wannan dirasa ɗin mujalladi ɗaya ne.
Na'am.
Wannan a dunkule a takaici, Malam Mustapha, a gurguje, yanda Ibn Taimiyya ya zagi ya ci mutuncin As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha.
Na'am. Salamullahi alaiha. Na'am.
Wannan kuma idan wasu masu kallon mu suna ganin mun yi ma Ibn Taimiyya za'ida ko abubuwan da muka faɗi ba a muhalli suke ba, da dukkan girmamawa su taimaka su gaya mana menene kuskure a abin da muka faɗi, ko a ina muka yi mishi ƙari, ko muka naƙalta abin da bai faɗi ba.
Na'am.
Wanda shi wannan zai zamanto ya taimaka ma masu kallonmu waɗanda suke ba su kai matsayin bincike ba. Idan aka samu waɗanda suka zo suka ce ba haka ba ne, kagan an taimaka mana mu ma mu je mu ƙara bincika, kuma waɗanda ke kallo su ma an taimaka musu saboda su faɗaɗa tunani.
Sosai, mu ƙara bincikawa. La aƙalla su ma an taimaka musu. La aƙalla kada wani ya ɗora ma Ibn Taimiyya wani abu ba bisa haƙƙi ba.
Na'am. To Allah ta'ala ya sa masu kallonmu sun amfana da wannan, kuma su magoya bayan Ibn Taimiyya idan suna da abin da za su ce, to kuma muna jiransu. To akar makala, gashi lokacin kamar tahiya hutu ya karato, ban san ko za mu shiga kamar minti 5 ya mana saura.
La mushkila, za mu iya shiga tambaya ta gaba, Malam Mustapha.
To bayan mun je Ibn Taimiyya yanda ya ci zarafin Sayyida Zahara salamullahi alaiha, mai irin wannan ɗabi'a mun san ba zai yi zamanto ya yadda da falala na Sayyida Zahara ba. Shin ko a wannan ɓangare Ibn Taimiyya ya yadda da duk matsayin da aga Sayyida Zahara ko abin da ya faru bayan wafatin manzon Allah bai yi musu ba?
To, Malam Mustapha, kamar yadda ka faɗi, a ɗabi'a duk wanda ya irin wannan zagen bayan da za a yi ya yarda da cewa Allah yana fushi da fushinta.
Na'am. Tabbas.
Saboda matuƙar ya yarda, duka waɗannan abubuwan da ya faɗi sun tafi a banza.
To ya warware. Tabbas.
Sannan lazimi ne ya yarda da abin da Allama Hilli ya faɗi.
Tabbas.
Saboda baya yadda za a yi macen da ta kai muƙamin Allah baya fushi, ba ta fushi face sai Allah ya yi.
Na'am.
Ba ta yarda ba ce sai Allah ya yarda. Wannan yana nuna lokacin da ta yi fushi ko lokacin da ta yarda, kaɗa'an fushinta daidai ne, yarda ta menene?
Na'am. Allah ya yarda. Na'am.
Daidai ce.
Daidai ne.
So a bisa ɗabi'a, ko Ibn Taimiyya ya faɗi ko bai faɗi ba, ƙa'ida zai zo ya ce wannan hadisin menene? Ƙarya ne. Ku taimaka ku haska mana ibarar shi.
Na'am.
Ya ce wa amma qawluhu wa rawahu جميعا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يا فاطمة إن الله يغضب لغضبك ويرضى لرداك فهذا كذب منه.
Na'am.
ما رووا هذا عن النبي صلى الله عليه وسلم، ولا يعرف هذا في شيء من كتب الحديث المعروفة، ولا له إسناد معروف عن النبي صلى الله عليه وسلم، لا صحيح ولا حسن. Ya ce menene magana Allama Hilli da ya kafa hujja cewa dole aikin ta ya zama daidai da hadisin manzon Allah ya ce Fatima, hakika Allah yana fushi da fushinki, yana yarda da yarda ke, ce wannan ƙarya yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. To fa.
Ba wanda ya ruwaito cewa manzon Allah ya faɗi. Ba wani littafin hadisi sananne da aka ruwaito wani abu da ya kama da wannan. Baya da wani isnadi sananne daga manzon Allah, la sahihi wala hasan, babu. Shekul Islam malam.
Wannan Shehul Islam ba.
Allah malam, Shekul Islam wanda Allah ya buɗe mishi idanu, yana da basira, yana bin kwakwafin al'amurra.
To
Shehu ne, ba ma kawai wai shi malam ba ne, lalala, malamin musuluncin ne.
ya kore a littattafan musulunci.
Lala, ya ce babu, ba wani isnadi sahihi, la hasan malam, babu malam, babu malam. Wannan Shekul Islam kenan.
Wannan to fa.
Min haji sunna annabawiyya fi naqd kalami shi al-qadariyya, marubucin littafin Ibn Taymiyya, juz'i na 4, shafi na 133. Wannan shehin musulunci, Malam Mustapha, wanda baya jin kunya, abin da yake tabbace a duniyar karatu ya ce babu.
Na'am. Ai hankali bai ɗaukan maganan ne ma.
Malam Mustapha, da abin da ya faɗi, muna da rai da lafiya, masu kallon mu su yi haƙuri, bahasin baya da daɗi, amma ɗan kaɗan daga cikin abin da aka rubuta za mu faɗi saboda ya bayyana ga masu kallo yana da namba farko a daraja a gurin ƙaryata abin da ya tabbata, a gurin jingina ma malamai abin da ba su faɗi ba.
Na'am. Na'am. Su san wane ne shi Ibn Taymiyyah.
Ba wai duk abubuwan da ya faɗi ba shikenan mun karanta mun wuce ba, la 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 la, za mu dawo mu yi mishi gyaran fuska malam.
Na'am.
Hadisi na gaba, ko haska muna.
To kafin ku karanta hadisi na gaba malam, ban san za mu je hutu muka da sai ku karanta.
Eh, eh, to malala mushkila, mun dawo sai mu ɗora daga gurin da muka tsaya.
To muna godiya sosai. Masha Allahu, masu kallon mu, da fatan dai wannan bahasin yana ƙayatarwa kuma ana amfanuwa. To kuma kamar yadda dai aka saba, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allahu malam zai karanta mana wannan hadisi, sai a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Sa iyaka ko yaushe da yake zubowa bayan.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan ba a manta ba dai, wannan shirin mu na Muleka Mu Gani, mun kai gabar da muke so mu ji in Ibnu Taymiyya ya yayi da falaloli da suka tabbata na Sayyida Ma'suma, Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Shin ya karɓa ko kuma ya karyata? Akan makala, kun so ku karanta mana hadisi sai muka je hutu. Bismillah ku.
To, hadisi na gaba, Malam Mustapha, wancan ya ce ƙarya ake yi, ba wani isnadi ingantacce, ba wani littafi a littafan hadisi sananne da aka ruwaice shi. La mushkila malam, za mu zo mu gani da gaske ne. Hadisi na gaba, ko haska mana abin da yake cewa, gashi nan da jan rubutu. Wal hadithu alladhi dhakarahu an an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam an Fatima huwa kadhbun bittifaqi ahli al-ma'rifa bil hadith. ويظهر كذبه لغير أهل الحديث أيضا. فإن قوله إن فاطمة أحصنت فرجها فحرم الله ذريتها على النار يقتضي أن إحصان فرجها هو السبب لتحريم ذريتها على النار. وهذا باطل قطعا، فإن سارة أحصنت فرجها ولم يحرم الله جميع ذريتها على النار.
To fa.
Ya ce hadisin da Allama Hilli ya kawo a lokacin da yake magana akan sharifai, ba wai ya ware babe ba ne yana kawo falalolin As-Siddiqatul Kubra ba. Ya ce wannan hadisin da ya faɗi cewa manzon Allah ya ce Sayyida Fatima ta kiyaye al'aurarta, Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ma zuriyar ta wuta, ya ce wannan hadisin kizubin ƙarya ne bittifaqi ahlil ma'rifati bil hadisi. Dan mutumin da ya san hadisi ya san wannan menene, ƙarya ake. Ya ce kai ba su kaɗai ba, hatta mutumin da ba ma abuci hadisi ba, malam. Ai wallah maulana, Ai hadda malam mane ne, hadda wanda bai san bambancin herro da firro ba, maulana, ya san ƙarya ake.
Nan fa kaɗai.
Me yasa? Ya ce saboda a ce Sayyida Fatima salamullahi alaiha ta kiyaye al'aurarta, saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ma wuta a sa zuriyarta a cikin wuta. Ya ce wannan yana hukuntawa cewa wannan aikin da As-Siddiqatul Kubra ta yi shine 'ya'yanta suka samu albarkacin shi, ya zama cewa wuta ba za ta ci su ba. Wannan albarka kuma sun isa su samu. Ya ce kalla, wannan wani abu ne da kowa ya san cewa ba daidai ba ne. Me yasa? Saboda Sara ta kiyaye al'aurata, amma Allah bai haramta ma da al'umma ta zuriyar ta menene?
Wuta.
Saboda Sara ta yi ba a yi mata ba, wannan yana nuna dole a Siddiqatul Kubra ya zama ba a yi mata ba. Me yasa? Hukumul amsal fi ma yajuzu wa ma la yajuzu wahid.
Sannan ai sai in ya zamanto da Sara da sai da Zahara matsayinsa guda ne, sannan shi wannan
Wallah malam, ai mujarradin kiyayewa ne, Malam Mustafa. Zuriyar ma bai ma ya san ma masu cewa masu waɗanda suka yarda da wannan hadisin ya kamata ya tambaye me kuke Nufi da zuriya.
Tambaye su me kuke nufi?
Allah gafarta malam, baka sani ba je ka karanta Imam Hassan da Imam Husaini suke nufi. Imam Hassan da Imam Husaini ba wuta za su shiga?
Babu.
Sai ya ce wai ma'anan hadisi shine menene? Dukkan wani wanda yake sharifi ne.
To fa, da gangan ya buɗe da gangan ya buɗe matsalan.
Ka je da ganga malam, malam. Mun ka haska muna ina ya faɗi Min Hajji Sunna Annabawiyya fi naqd kalami Shi'a al-Qadariyya, ma Ibn Taymiyya wanda suka ba lakabin Shaykhul Islam, da wani da suka ba shi dakta da ban san wani irin dakta ba ne, juz'i na 4 shafi na 29. Waɗannan hadisan, saboda haka yanzu duk sauran falaloli alal ƙa'ida waɗannan falalolin da dama da ya zama Allama Hilli bai ambaci sunan sayyida da ya kawo su ba, wannan yasa sauran falalolin da ya karyata ba ma buƙatar mu kawo su. Wala Allah idan bahasi ya kawo mu kan Imam Ali alaihi salam, da ya zama Allama Hilli ya kawo su saboda Imam Ali alaihi salam a wannan lokacin, daidai da yanda ya dace da bahasin nan, za mu yi ishara da nuri akai. Amma abin da ya auku bayan, kaga yanzu falalolinta ya kore waɗanda Allama Hilli ya ambaci sunan As-Siddiqatul Kubra.
Kubra.
Abu bayan ya gama yi mata zagi, yanzu abubuwan da suka auku na tarihi,
Kuma korewa zai yi.
Barka ji me yake faɗi. Ku haska muna wannan. Ya ce ahaduha anna ma zakara min iddi'a'i Fatima Fadak, fa inna hadha yunaqidu kaunaha mirathan laha. Fa in kana talabuha bi tariqil irth imtana'a an yakuna bi tariqil hiba, wa in kana bi tariqil hiba imtana'a an yakuna bi tariqil irth. Ji Allama Hilli, ka zo ka ce muna ta ce an bata, ka zo ka ce muna ta nemi gadon Fadak.
Allama Hilli ya ce me ya ce? Allama Hilli ya ce, Allama Hilli ya ce ta nemi a bata gadon Fadak.
Na'am.
A wani guri ka zo ka ce mana ta ce bata aka yi, shi yasa ta kawo shaidan mace da Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
A wani guri ka ce ta ce a bata gadon babanta. Ya ce wannan abin da ya faɗi, ya ce Sayyida Fatima ta ce a bata Fadak da wannan surar guda biyu.
Na'am.
Ya ce wannan ya saba ma in dai bata aka yi, ba za ta nemi gado ba.
To ba za ta nemi gado ba. Na'am.
Idan gado aka bar mata, ba za ta ce an bata ba.
To bai kamata kuma ta ce a bata ba.
Dole ku ɗauke ɗaya. Gado aka bata.
To na'am, to gadon ta ne, ba ta cewa an bata.
Ba ta ce an bata.
In kuma ba a bata ba, to bai kamata ta ce an bata ba.
Ibn Taymiyya wanne ka ɗauka? Sai ya ɗauki ɓangaren menene ba ta kyauta. Me yasa?
Na'am.
Saboda in ya tabbata an ba ta kyauta, wannan hadisin da yake cewa Khalifa Abubakar ya kafa hujja da shi zai zama menene? Ba a muhalli ba, ba gado ba ne, balantana a ce menene manzon Allah ya ce ba a gadon shi, kyauta aka bata.
Na'am.
A ina ya ce kuma abin da na ba da kyauta ya zama sadaka?
Na'am. Na'am.
Wannan akwai wannan yasa Ibn Taymiyya na sanar da abin da yake.
Eh, da gangan yake.
Akwai buƙatar barkaji da shi da Allah subhanahu wataala ya buɗe mai basira, yake da tunani, ya iya kafa hujja, ya iya gyaran fuska.
Na'am.
Ku ci ka ji me yake faɗi. Wallahi ajib ne malam, gurin da kwakwalwar shi ya kamata ta yi aiki ba ta yi.
Na'am.
Ko haska mu ne me yake cewa, gashi nan da jan rubutu.
Na'am.
Yace fa kaifa yahibu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam fadaka li Fatima wala yakunu hadha amran ma'rufan inda ahli baitihi wal muslimina hatta takhussa bi ma'rifatihi Ummu Ayman aw Ali.
Allahu alaihi wa alihi. Na'am. To fa.
Dan Allah kalli wani istidlali. Masu kallon mu, ku girmama hankalinku. Ko da ko kana bala'in san Ibn Taymiyya, kana ganin shi shine mun ji, dan Allah ka yi tunani kan wannan istidlalin.
Na'am. Na'am.
Yace ya za a ce manzon Allah ya ba sai da Fatima Fadak? Ya kai wanda Allah subhanahu wataala ya buɗe basirar shi, ya iya kafa hujja, kwakwalwar shi take aiki, me dalilin ka?
Mhm.
Yace saboda ya za a iya bata Fadak, amma sauran matan manzon Allah ba su san an bata Fadak ɗin nan ba.
Na'am. Na'am.
Musulmai ba su san an bata Fadak ba.
To fa.
Ummu Aiman da Ali alaihi salam su kadai suka sani.
Na'am.
A bisa ka'ida lokacin da mutum zai ba yar shi kyauta, akwai buƙatar ya gaya ma mata, ya gaya ma duniya.
Sai ya hito ya shaida ma duniya. Na'am.
Wannan ita Ibn Taymiyya a ce kai wannan istidlalin masha Allah ma mushkila mushkila, ku juya shi mana.
A bisa ka'idan wannan ta Ibn Taymiyyah. Na'am. Masha Allah.
Ya akai Khalifa Abubakar kuka ce wannan, ni ban yarda Khalifa Abubakar ya faɗi ba, amma kuka dara yanda kuka ce, ya ce wai manzon Allah ya ce ba a gadon shi, abin da ya bari ya zama sadaka.
Na'am. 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 Kuma shi kaɗai ya jiya.
Manzon Allah ya zo ya ba abokin shi labari, ku ce mutawatiri ne, ya ba sahabbai labari, amma masu gadon yar shi ba ta da labari. Malam Mustapha,
To fa.
me yasa ba za a juya ba? Amma wannan saboda tana na Fatima.
Na'am.
Akwai buƙatar kuma a hankali mutum in ya ba yar shi kyauta ne yake da buƙatar ya gaya ma mutane, ko a lokacin da ya ce ba ta gado ya kamata ya gaya ma mutane.
Na'am. Na'am.
Yanzu su al'umman musulmi a lokacin yanzu ka kaddara Malam Mustapha kana da ɗiya, kana so ka bata kyauta, amma naɗin Ibn Taymiyya da ka'idar shi sai akwai buƙatar ka shelanta cewa ka bata, wala wala ka bata kyauta, saboda kada rigima da rudani.
Na'am. Mhm. Na'am. Sai na shelanta. Wala Allah ma sai na zo alwilaya na ce na ba Siddiqa kyauta. Na'am. Na'am.
Amma lokacin da kake so kada ka gade ka, ba ta gadon ka, abin da ka bari ka ba al'ummar musulmi, ba ka buƙatar wannan.
Na'am. Na'am.
Akwai wani mai hankali da yake faɗin wannan?
Bai hankali bai ɗauka.
Wala ba wani mai hankali.
Hankali bai ɗauka.
Kyauta ya fi sauƙi ka bayar ba wanda ka gaya ma, ka kafa hujja mutum biyu ka ce wane da wane ku shaida.
Na'am, tunda
Amma lokacin da ka ce ba ta gadon ka, wannan shine abin da aka ɗabi'antu a kan shi. Akwai buƙatar ka zo ka gaya mata, malama ki sani na bar abin da na bari sadaka baki a gadona.
ai a sanar da duniya sosai.
Amma manzon Allah bai haka ba. A kyauta yana da buƙatar ya gaya ma al'ummar musulmi, amma a barin gado baya buƙatar sai da Fatima ta sani malam. A wannan shine wai Sheikhul Islam, shine wanda Allah subhanahu wataala ya buɗe mai idanun shi yana kallo.
Na'am.
Wannan akwai wani mai hankali a duniyar masu hankali, komai zaman shi jahili, ko bai taba zuwa aji ba, ajin nan ko na addini ko na boko bai taba zuwa ko ina ba malam, in dai hankalin shi yana aiki, zaka ce mai dan Allah malam, lokacin da zaka ba da kyauta ne ya kamata ka sanar, ko lokacin da zaka ce ba a gadon ka?
Mhm. In dai hankalin shi yana aiki. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Alhali ka yarda kai ka zo da addinin ‘ya'ya su gaji iyayensu.
Mhm.
Wanne ne hankali yake hukuntawa?
Na'am. Wala ya kamata a ce ya sanar ne in ba a gado ne.
Amma a nan kwakwalwar shi da ta zo akan As-Siddiqatul Kubra ya kamata yi wannan tambayar.
Me yasa Sayyida Fatima bata san manzon Allah ya ce ba a gadon shi ba? Abin da ya bari sadaka ne.
Na'am.
Ya kamata ya yi ma wannan hadisin alamar tambaya. Amma da sai ki, amma maganar hadisin an ba Sayyida Fatima gado saboda ita Sayyida Fatima ce, baya so ya ce an ba ta gado, sai ya ce aka yi matan annabi ba sani ba.
Sosan gaske. Na'am. Tofa.
Ya aka yi al'ummar musulmi ba su sani. Wallahi maulana, akwai buƙatar manzon Allah ya zo ya ce ya ku ayyuhal musulmi, ya ku ayyuhal muslimuna, ku sani a guri kaza na ba yata kaza, wa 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 ila ka kowa ya shaida. Shikenan zai Ibn Taymiya ce wallahi manzon Allah abin da ya kamata faɗa.
Na'am. Wato shi gyaran fuskan shi ya ma wuce ga hadisai, har ma yana ganin aikin da manzo Allah ya akwai gyara.
Wallahi wallahi malam, wannan yasa akwai malaman sunnan da suka ce wallahi wannan hadisin na cewa wai manzan Allah ya ce ba a gadon shi, ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu.
A yi mishi karatun ta natsu.
Wannan in muka yarda da cewa haka, kuma Sayyida Fatima kaɗa'an kaɗa'an mun san ta zo ta nemi a bata gadon babanta.
Na'am.
Wannan yana nuna manzan Allah bai gaya mata ba. Idan bai gaya mata ba, ya haɗa rigimar da faɗan? Manzan Allah.
Sosan gaske.
Kuma muna so ko ba ma so, wannan ba wai matsala ba ce rigima tsakanin Sayyida Fatima da Khalifa Abubakar ba. Balantana mu ce Khalifa Abubakar ya fi Sayyida Fatima ba. La la la, bahasi ne na sauke karama da mukamin manzan Allah. Manzan Allah ya san cewa ba a gadon shi, ya ki gaya ma 'ya'yan shi, ya haɗa rigima tsakanin al'ummar musulmi da 'ya'yan shi tafiyar shi.
Sallallahu. Bai faɗi ma Sayyida Zahra ba. Da 'ya'yan shi sosai.
Wannan shine waƙiya. Wannan magana wani shi a wai shi ba magana shi an ci ba ne malam, maganar sauke karamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi.
Shi yasa wani malamin sunna ya ce asasin ni ban yadda Khalifa Abubakar ya faɗi wannan hadisin ba.
Tofa.
Yace wala babu shi, Khalifa Abubakar bai kafa hujja da shi ba.
Na'am.
Kawai masoya Khalifa Abubakar ne da suka ga kadiyar ta yi musu zafi, suka zo suka kirkiri wannan hadisi.
Zafi sai suka ƙirƙiro mata labari.
Ya ce wannan hadisin ƙarya ne, baɗili ne.
Wayyo ba Allah. Ya hutar da kai ne.
Malamin sunna ne ya ce ba zai yi ba, saboda matuƙar muka yarda da shi, muka yarda na Fatima ba ta yarda ba.
Na'am.
Kada an mun san Allah ya ce yana fushi da yardarta, yana yarda da yardarta, wanda ya cutar da ita ya cutar da manzon Allah.
Ya.
Mun san cewa na Fatima ba ta taba faɗin abin da yake ba daidai ba. Mun san cewa ita kaɗai ce mace ƙwaya ɗaya raktilo a musulunci da ta karɓa kamilan mace. Mun san ita ce shugabar mata. Mun sani, mun sani, mun sani. Tare da haka wai manzon Allah ya ce ba a gadon shi, ya ki ba ta labari, ita da take da haƙƙin gado, wai ya zo ya ba abokanan shi labari.
Na'am. Na'am.
Wa ya haɗa rigimar? Kun muna so ko ba ma so, dole mu ce annabi ne.
Manzo Allah ya haɗa. Sosan gaske, tunda shi ya kamata a ce ya faɗa mata to kar in tafi in bar duniya, a cikin wasiyan shi ya kamata ya faɗa mata.
Eh, ya kamata ya gaya mata, ya kamata ya gaya mata.
Na'am, ya kamata lalle a wasiyar manzo Allah ya rubuta mata haka nan.
Bai rubuta mata ba, kuma kuka ce ya faɗi wannan hadisin.
Na'am.
Wa ya haɗa faɗa? Wannan sauke karaman manzon Allah ce.
Sosan gaske.
Shi yasa muka ce duk mutumin da bai san manzon Allah ba, duk wani abu da ake faɗi Ahlul Bait wane ne, ba zai gane ba.
Bai ganewa saboda ai bai gane asalin ba.
Ba zai gane ba, bai gane asali ba.
Sosai.
Saboda matuƙar ka yarda manzon Allah ya faɗi wannan, ka yarda da zantukan manzon Allah akan Nana Fatima, ba yanda za a yi ka inganta wannan abubuwan guda biyu.
Sosai.
Cewa ta zo ta ce a bata gadon babanta, kuma babanta ya ce ba a gado, wannan yana nuna ba ta sani ba.
Na'am.
Wa ya haɗa rigima?
Sosai. Manzo Allah.
Manzon Allah.
Sosai. Kaga kuma bai dace da sha'anin manzo Allah ba.
Masu kallon mu ku lura, wala wannan ba wai ma manzon Allah ba, ba wani ɗan kasuwa mai girmama hankalin shi da zai yaka balantana mu fara magana wani malami ko ɗan kasuwar da bai taɓa zuwa aji ba kowane iri, yana so ya ba da dukiyar shi sadaka, ya bi 'ya'yan shi baya so su gade shi, kuma baya so a yi rigima tsakanin 'ya'yan shi da waɗanda suka ya bar ma dukiyar sadaka.
Ko da malami wanda malam bai dace da. Na'am ka. Na'am. Sai ya faɗi musu. Na'am.
Bayan da za a yi wannan aikin ya tafiyar shi ya gaya ma 'ya'yan shi, bayan da za a yi ba zai yi ba.
Bai bai. Na'am.
Balantana ma yantiqu anil hawa wa innaka la ala khuluqin azim.
Na'am.
Ya za yi manzon Allah ya haka? Ba hasi ba wai magana an shiga rigima tsakanin baba da baba ba ne. La la la, ƴan uwa masu kallon mu, ana sauke karama da muƙamin manzon Allah ne.
Manzon Allah ne sosai.
Ba magana ka sahabi ba ne da yar manzon Allah. Balantana a ce in ka goyi bayan yar manzon Allah ka sauke karamar sahabi.
Karaman sahabi.
Lala, maganar manzon Allah ce.
Tunda wannan rigiman duk in aka mai da hankali za a ga idan ta tabbata hakan ta faru, to manzon Allah yana da nashi kaso cikin haka nan.
Laifin manzon Allah ne. Wallahi yanda suke faɗi, manzon Allah ya faɗi wancan hadisin, Sayyida Fatima ta zo ta ce a bata gadonta, duk abubuwan da manzon Allah ya faɗi akan Sayyida Fatima daidai ne. Wannan yana nuna manzon Allah bai gaya mata ba.
Na'am. Tabbas, tunda da ya gaya mata da ba za ta zo ba.
Da ba ta zo ta nema ba.
Masu kallon mu, ba bahasi ba ne na an zage sahabi ba malam.
Lalle bahasi ne yana buƙatar mutum ya buɗe hankalin shi sosai.
Shi yasa malaman sunnan da suka girmama hankalin suka ce wannan hadisin ku aje shi, ƙarya ne kawai malam. Ba khalifa Abubakar bai kafa hujja da shi ba. Kawai wasu nan suka zo suka ga bari mu nema ma khalifa uzuri, suka kirkiri wannan hadisi.
Na'am.
Malamin sunnan da ya faɗa haka, su Zahabi suka hau kan shi, tsinanne ne, wa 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 ila akhiral qa'ima malam.
Na'am.
Shi ya hango abin da ba su hango ba.
Na'am. Tabbas.
Gara in ɗauki zagi akan khalifa Abubakar da in ɗauki zagin na sauke karama da mukamin alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Masu kallon mu su tsaya su yi lissafi da tunani.
Na'am.
Matuƙar manzon Allah ya faɗi abin da ya faɗi akan Sayyida Fatima, kuma ya zama ya faɗi hadisin ba a gadon shi, Sayyida Fatima ta zo ta nema, wannan yana nuna wa ya haɗa rigimar.
Na'am. Na'am. Manzo Allah. Kuma ga ta tayi hushi da waɗannan mutanen.
Kuma lazimi ne Allah ya fushi da su.
Kuma dole ne Allah ya yi hushi da su.
Allahumma illa sai shi yasa Ibn Taymiyyah ya fahimci matsalar. Shi yasa ya ce wannan hadisin ƙarya ne.
Na'am. Na'am. Shi yasa ƙaryata hadisin
Shi yasa ya ƙaryata shi mana. Matuƙar ya yadda da shi, ya san matsala ba za ta warware ba.
sosai. Kuma abin da yake so yake hankoron ya tabbatar ba zai cin mai ba.
Ba zai tabbata ba. Bai da wata hanya sai ya rufe ido ya ce ƙarya ne.
Na.
Bai da wata hanya malam. Allah ya sani ni ba ina so wai in buɗe wannan bahasin ba ne. Allah ya sani ba ina jin daɗin shi ba ne. Kuma kamar yadda na faɗi ne, ba buɗewa zan yi ba, amma akwai abin da za mu faɗi kaɗan amma daga ciki.
Na'am.
Saboda menene? Cire shakka
Malam, kuma ai amana ce wadda al'umman mu yanzu mafi yawancin waɗansu daga cikin masu biye Ibn Taymiyyah insafan ido ruhi suke biyan shi ne, ba su san hakikanin abin da ya faɗi ba.
ta ilimi. Yawa. La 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 wala.
To suna da haƙƙin a sanar da su ga.
Wannan shi yasa za mu faɗi kaɗan saboda na dalilai guda biyu.
Na'am.
Na farko, mu faɗi gaskiya, wa kunu ma'al menene sadiqina.
Na'am. Na'am. Kunu ma'a sadiqin.
Na biyu, mu aje amana ta ilimi. Daga cikin abin da yasa ake ta rigima cikin al'ummar musulmi, malaman sun ki faɗi ne.
Na'am. Sosan gaske.
Wannan yasa wannan ya zo ya ce wane ya ce kaza, ya fitar da ya san cewa ba malam wane ya ƙirƙire shi ba, al'ummar musulmi suka rubuta shi, da ya ce wannan matsalar ku kama baki ku yi shiru a kai, ba sai kun fitar da wani addinin musulunci.
Na'am. Tabbas.
Amma malaman suka ki faɗi, har aka wayi gari masu suna da malanta suna ƙaryatawa Malam Mustapha.
Na'am.
Bal ma aka wayi gari ba suna ƙaryata ba, su Zahabi suka ce kar ku shiga wannan bahasin. Me yasa? In aka yi wannan bahasin za mu tarar da wane ya kafurta wane, wane ya kafurta wane. Daga wannan lokacin fa za mu wasa bai alamar tambaya fa.
To dole yanzu za a duk an ka ce sahabi ne sai an bincika to
Wala wala wala, sai an bincika. Ya sai a ce kun sani ai matsala yanzu in muka yi wannan bahasin, addinin mu a gurin sahabbai muka karɓo shi, wannan yana nuna addinin mu menene?
me ya farkon rayuwar shi, ina ta kare.
Ba daidai ba.
Akwai matsala.
Wallahi malam, wallahi malam, kai ka karɓo addinin ka a gurin su. Ni ban ce ba su da kima, ba su da daraja ba. Bayan Allah ne akwai waliyan Allah, akwai mutanen da ƙurar da suka bi komai imanin mutum ba zai ga wannan ƙurar ba.
Amma dai ba can na amso ba. Sun kai ba zai ba. Na'am.
Amma ni addini na ba na gana su na karɓo ba wallahi.
Ba gare su ba. Na'am.
Ni addini na na iyalan gidan annabi ne, kuma ba na jin tsoro a yi bahasi a kansu.
Sallallahu ta'ala alaihi. Na'am.
Duk abin da mutum yake ji zai iya faɗi a kansu, da duk abin da ya mallaka na ilimi ya zo ya faɗi, ba na jin tsoro, kuma zan iya kare su.
Na'am. Na'am.
Ba na jin tsoro ko na yi bahasi a kan sahabbai, addini na baya rawa. Dama ni ba gurin su na karɓo ba, ban ce ba su da daraja da kima ba.
Na'am.
Wala wala Allah, wannan magana ta yi zafi ba, wala waƙi'u nake faɗi, reality ne.
Akwai waɗanda sun kai. Na'am. Na'am.
Ni addini na ba nasu ba ne malam.
Sosan gaske.
Balantana in ji tsoron a yi bahasi. Idan ba a so a yi bahasin nan, kar a yi ƙarya,
A faɗi gaskiyan abin da ya faru intaha.
a yi shiru Malam Mustapha, a yi shiru.
Na'am.
Masu kallon mu su yi haƙuri. Allah ya sani ba wai ina jin daɗin faɗin abin da nake faɗi ba ne.
Na'am.
Allah ya sani ba na jin daɗin faɗin shi, amma waƙi'u ne.
Sosan gaske.
Ba a yin maganan nan kun ce a rufe ta. Dan Allah dan annabi, yanzu Ibn Taymiyyah ya kiyaye abin da kuke faɗi kafu.
Na'am. Tunda kun ce kafa amma shajara, to shi me ya kawo shi kutsa?
Kun ce kar a shiga faɗan baba da inna.
Na'am, to shi me ya shiga?
Me yasa shigo da shi?
Na'am.
Baba baba ne, inna inna ce.
Intaha.
Sai an rufe bahasin. Sai ya ce Allama Hilli, kai baka da ladabi, malamanka ba ku san kima da darajar iyaye ba, mu kuma mun san kimar su da Sayyida Fatima da Khalifa Abubakar duka namu ne, suna da daraja, suna da matsayi a gurin mu.
Shi kenan ya isa.
Wannan bahasin ba za mu shiga a kan shi ba. Wannan abin da aka koya muna, dalilan mu da yasa wannan shine kaza kaza kaza, sai ya wuce. Haka yayi.
Na'am. Bai haka ba.
Amma shi Shekul Islamu ne. Wani Allama Hilli menene? Kafiri.
Na'am.
Ya zagi sahabi, ya shiga faɗan da ba nashi ba.
Na'am.
Wallahi lalle ni ma da yanzu ni ma yanzu ma da nake yi ma, wallahi Allah wani ya ce na fita addinin musulunci.
Shi kuma da ya zo rabuwa ya kawo. To shi kuma da ya zo rabuwa ya sa shi rabo.
Wala wallahi malam ba ai shi ba rabo yake yi ba, shi yana cewa mama ba ta da gaskiya ne, baba yake da gaskiya.
Wai a kaddara
Wallahi Allah cikin ƴaƴan mama ne ya ce wallahi malam Ibn Taymiyyah ya a faɗi gaskiya fa, mama fa ba ta yi laifi ba. In ya fara magana za a ce ya zage sahabi malam.
yawa.
Shi yasa wannan malamin sunan da ya ce hadisin ba wai kawai hadisi ne wai mutum ɗaya ya rawaito shi ba, khabarul wahid ba ne, ya ce ƙarya ne, ƙirƙirar shi aka yi.
Kawai
Manzon Allah bai faɗi ba, kuma Khalifa Abubakar bai kafa hujja da shi ba. Kawai wasu ne suka zo daga baya suka ga bari mu nema ma Khalifa Abubakar uzuri, suka ƙirƙiri wannan hadisi. Ya ce bai da samu Allah ba Allah aka hau kan shi.
Akar makala, da sun yi amfani da abin da ya ce da an huta.
Wallahi da sun huta.
Da al'umma ta huta.
Da sun huta ma. Da ba su sauke ƙaramin manzon Allah ba.
Sosan gaske. Sosan gaske.
Wannan abin da yasa na tada jijiya saboda manzon Allah ya shigo, wa illa duk baya da ake ta magana ban tada jijiyoyin wuya ba. Allah kare. A ina Ibn Taymiyyah faɗi Minhaj Sunna Annabawiyya fi naqd kalami shi al-Qadariyya? Ko haska mana sunan littafin, juz'i na 4, shafi na 120. Saboda haka Ibn Taymiyyah yanzu me yake cewa?
Na'am.
Asasan ba wanda ya ba sai da Fatima kyautar Fadak.
To fa.
Ba wanda ya bata Fadak.
Saboda haka ƙirƙiro labarin ta yi.
Me yasa? Yawa, saboda in aka ce an bata kyauta, hadisin ba a gado ba zai warware matsala Saboda bai bari gado ba.
Ba hujja ba. Na'am.
Me yasa Ibn Taymiyyah ya ce ya kamata manzon Allah ya zo ya gaya ma matan shi, ya gaya ma menene sauran al'umman musulmi, saboda kada rigima ta tashi.
Na'am.
Amma ya ce ba a gadon shi ba matsala ba ne. In ya gaya masa habban shi, bai gaya ma masu asalin gado ba, wannan ba matsala, daidai ne. Allah karim. Wani abu na gaba da ya faɗi a jibi garibi, Malam Mustapha.
Akar makalla.
Ku haska mana. Yake cewa alwaje Hussani anna idda'a a Fatima zalika kizbun ala Fatima. Ya ci gaba da gashi nan da jan rubutu.
Na'am.
Walam yusma anna Fatima idda'at anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam a'ataha iyyaha fi hadithin thabitin muttasilin.
Na'am.
Wala anna shahidan shahida laha.
Na'am.
Yazo ya ce sai da Fatima asasan ita bata ce an bata Fadak ba.
To fa.
Kaga yanzu a ina yake tarajjawa? Yana ta ƙarfafa gefen gado.
Gefen gado yake.
Saboda in ya zo gado zai ce an ce wala nurasu.
Na'am.
Sai ya warware matsala.
Hadisin yana kama
Sai ya warware matsala. Amma matuƙar ya zama kyauta ne, yana da halli?
Bai da halli.
Bai da halli. Hadisin na nurasu baya warwarewa, sai dai ya nemi wani dalili.
Sosan
Ya ce magana cewa Sayyida Fatima ta ce waya a bata kyauta, banzan Allah ya bata kyautar Fadak, ya ce ƙarya ne. Ba a ci wani yana cewa Sayyida Fatima ta ce an bata kyautar Fadak ba. Ba wani hadisi tabbatacce muttasili, ba wani wanda ya masa Sayyida Fatima shaida. Malam Mustapha, a ina ya faɗi? Minhaj Sunna Annabawiyya fi naqd kalami Shi'a al Qadariyya, juz'i na 4, shafi na 121.
Na'am.
Malam Mustapha zai zo ya ce ko da an ba da shaida, malaman musulunci sun yi ittifaki cewa shaidar mace da namiji ba hujja ba ne.
Na'am.
Allah lana da shaidar menene sayyida wannan Ummu Aiman da Imam Ali, la la la, ba hujja ba ne, ko haska mana.
Na'am.
Yace alwajhu thalis an yuqal in kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yurath فالخصم في ذلك أزواجه وأمه.
Na'am. Na'am.
ولا تقبل عليهم شهادة امرأة واحدة.
Na'am.
ولا رجل واحد.
Na'am.
بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم واتفاق المسلمين. وإن كان لا يراث فالخصم في ذلك المسلمون.
Na'am.
فكذلك لا يقبل عليهم شهادة امرأة واحدة ولا رجل واحد باتفاق المسلمين ولا رجل وامرأة.
وامرأة.
Ya ce idan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ba da gado, yanzu rigima tsakanin Sayyida Fatima ce da matan Annabi da kawun Annabi.
Na'am. Na'am.
Kaga yanzu yana kafa ma Allama Hilli hujja da menene shi fiqihun da ya imani da shi.
Na'am.
Wa ya gaya mai Allama Hilli ya yarda in aka bar mace ɗaya ba za ta gaji abin da babanta ya bar mata ba?
Na'am.
Wanda har amin shi zai shigo a ciki.
Shi bai san wannan makarantar ba, ko kuma yalla da gangan yayi.
Wallahi malam ya ce to shi kenan masu rigima a wannan. Kuma wallahi wani abu da wani malami ya ce mu yi makan mu insafi.
Na'am.
Manzon Allah ya ce abin da ya bari ba a gado.
Na'am.
Matan Annabi ɗin nan kun ce muna suna da ɗakuna.
Na'am. To su kuma ina suka sani?
Wannan ɗakuna ɗin nasu ne ko na al'umman musulmi ne?
Wanda har ma wata ta ce kada a turbuɗe.
Idan nasu ne, ya ake suka zama nasu? Manzon Allah nan ya ce abin da ya bari sadaka ne.
Na'am.
Ɗakunan nasu dole su zama sadaka ne, malam.
Sosan gaske.
Me yasa kawai wannan hadisin akan Sayyida Fatima yake aiki?
Sosai.
Matan Annabi baya aiki akan su. Har yanzu ana cewa in ma wala wala wani zai ce ma ka tambayi dan shi a ina aka binne kabarin manzon, ina aka binne manzon Allah. In bai ce ma an binne shi a ɗakin Aisha ba, ka tabbata maki Allah ne. Eh, aka yi Aisha ta samu ɗaki na Aisha.
Ba ɗakin ta ba ne. In dai matuƙar hadisi ne.
Allah ba ɗakin ta ba ne, na al'ummar musulmi ne. Matukar manzon Allah abin da ya bari ba, Allahumma illa sai za a ci wannan hadisin yana aiki akan Sayyida Fatima ne, amma matan Annabi baya aiki akan su.
Kawai ita kaɗai. Kuma bai yi.
Wallahi Allah, wallahi Allah, Allah, Allah ne ya ce ma an samu wani hadisi, wala Allah, wallahi Allah wani ya rubuta ma shi ya kirkira ya ce ai manzon Allah ya ce ban da ɗakin matan shi, ko kuma iya wannan gadon ma ya'ya ake nufi, amma mata ban da su Allah.
Na'am.
Yake cewa idan manzon Allah yana gado, rigima yanzu tsakanin Nana Fatima salamullahi alaiha ne da ummahatul mu'minin, matan manzon Allah da amin shi.
Na'am.
Yace a nan gurin kuma mace ta zo ta ba da shaidar an bata, ba a karɓar shi.
Na'am.
Mutum ɗaya, mace ɗaya ta ba da shaida, namiji ɗaya shi ma ya ba da shaida, ba a karɓa. A ina ka samu? Ya ce haka Allah ya faɗi, ba mu san wace aya ba ce.
Na'am.
Haka manzon Allah ya faɗi, ba mu san wani hadisi ba ne.
Na'am.
Musulmai haka suka yi ittifaki, duk mai karɓa sunan musulmi ya ittifaki akan wannan matsala.
Ya kamata Tunda ya ce Allah ya ce ya kawo gurin, hadisin manzo Allah ya ce ya kawo gurin.
Wallahi Malam Mustapha, ba muna so a yi tone-tone ba ne. Da gaske shi Khalifa Abubakar bai karɓi shaidan mutane a irin waɗannan guraren ba.
Na'am.
A koma Bukhari a gani.
Sosan gaske.
Bai karɓa ba. Idan ya karɓa, ya aka yi a nan ya ki karɓa?
Yawwa.
Wannan ta tsakanin baka guda biyu za mu zo mu faɗi daidai gwargwado ba tare da mun zurfafa ba. Mu ba za mu shiga faɗan baba da inna ba, za mu aje hakika da gaskiya, mutane su san me ya faru, me al'umma musulmi suka rubuta.
Na'am. Na'am.
Ya ce malamai sun yi ittifaki.
Na'am.
Ya ce muka ce manzon Allah baya barin gado, rigima yanzu tsakanin Sayyida Fatima ce da al'umma musulmi.
Mhm. Na'am.
Kuma a nan mace ɗaya ta zo ta ba da shaida an bata, matsala ba za ta warware ba.
Na'am.
Namiji ɗaya ya zo ya ba da, matsala ba za ta warware ba. Namiji da mace ya zo ya ba da, matsala ba za ta warware ba. So suka yi tafaki, ya ce musulmuna.
Mhm.
Na Fatima duk bata san wannan ba. In aka yi magana aka ce sahabbai sun yi kaza, ku ce kuna nufin manzon Allah bai iya tarbiyya ba. Allah, yanzu me yake nufi wannan?
Na'am. Ga ɗiyan shi abin da kuka faɗi akan ɗiyatai.
Na Fatima ba ta san wannan ba. A ina ya faɗi?
Mhm.
Ko haska mana sunan littafin shi, Minhaj Sunna Annabawiyya fi naqd kalami shi al-Qadariyya, juz'i na 4, shafi na 125. Malam Mustapha, sai ya zo maganar yanzu gidan Sayyida Fatima an kai mishi hari ko ba a kai mishi hari ba?
Akramaka. To fa.
Ya ce eh, an kai hari. Amma me yasa aka kai?
Na'am.
Saboda Khalifa Abubakar yana tsammanin akwai wasu sauran dukiya al'ummar musulmi da Imam Ali da Sayyida Fatima suka aje a gidan, shi yasa ya je aka shiga gidan aka saboda a bincika a gani cewa da gaske wallahi maulana ba ko haska muna ibara shi.
Mhm. Ba su ɓoye komi ba. Astaghfirullah.
Wa nahnu na'lamu yaqinan anna Ababakar lam yuqdim ala Ali wa Zubair بشيء من الأذى، بل ولا على سعد بن عبادة المتخلف عن بيعته أولا وآخرا.
Na'am. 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 Na'am.
وغاية ما يقال إنه كبس البيت لينظر هل فيه شيء من مال الله الذي يقسمه ليعطيه لمستحقه، ثم رأى أنه لو تركه لهم لجاز.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ibn Taymiya yana ba da labarin da gaske an kai hari gidan Sayyida Fatima, an kai hari.
Ya yadda an kai harin. To amma ba a kai ɗakin matan manzon Allah ba ko an bai magana.
Wallahi wala wannan kaga su ba su ɓoye komai ba, saboda dama ba su ce ɗaki nasu ba ne.
Na'am.
Wannan yasa aka ga ya kamata a bar musu ɗaki, in ma wani ya rasu za a binne shi, akwai buƙatar a je a ce ya ke uwar muminai, wance wani ya rasu, tare da cewa wannan ɗakin mun san ba naki ba ne, na al'umman musulmi ne, amma kin yadda?
Kin yadda a turbuɗe, ki ba da izini,
In ta ce la la la, ni ban yadda ba, na san na al'umman musulmi ne, amma ba za a binne kowa a ɗaki na ba. A ce Allahu akbar, ya aka iya uwar muminai ta ce ba za a binne ba, ɗaki ba nata ba ne, na al'umman musulmi ne, amma wallahi wallahi maulana, shikenan shikenan, an gama.
amma kuma ta hana.
Amma ban da yar manzon Allah.
Mhm.
Wannan mu abin da ba mu yarda ba, a ɗabbaka ka'ida a ɗora ma kowa. Me yasa ake wariyar launin fata?
Na'am.
Yake cewa mun sani sanin yaƙini Khalifa Abubakar bai cutar da Imam Ali ba, bai cutar da Zubairu ba, sannan Sa'ad ibn Ubada da ya ƙi mishi bai'a bai cutar da shi ba. Yace ƙarshen abin da za mu iya faɗi, an kai hari gidan Sayyida Fatima ne saboda yana so ya ga cewa akwai dukiyar Allah da ta ajiye a ciki, domin ya ɗauko shi ya ba mu abuta haƙƙi.
Mhm. Salamullahi alaihi. To a in za a ɗauko kayan Allah, me kai a karya musu ƙyaurensu su?
Wala wala.
Na'am.
Wannan tambaya ce da yana da buƙatar ya amsa.
Na'am.
Wala Allah ya ce ma ai ba a ƙone gidan ba.
Mhm. Na'am.
Ba a ƙone shi ba, Malam Mustapha. Ba wanda ya ƙone shi, salin alin aka zo. Wala Allah, wallahi ban san me ya kawo yayi da na sani a ciki.
Na'am.
Salin alin aka zo malam, aka ce Imam Ali ya jaye, sai da Fatima ta jaye, aka je aka ce bari mu duba mu ga akwai abin nan Allah a ciki ko babu. Wannan akan wani asasi? Mujarradin ana tsammanin sun ɓoye.
Na'am.
Ina ya faɗi Minhajus Sunna Annabawiyya fi naqdi kalami shi al-qadariyya, wannan juz'i na 8, shafi na 308. Wala Allah na canya lokaci, Malam Mustafa.
Akan Makalla kun cinye lokaci daidai insha Allah.
La mushkila malam, insha Allah subhanahu wa ta'ala masu kallon mu su yi haƙuri, su zuba ma zuciyarsu ruwan sanyi, su yarda su duba littafi. Zama mai zuwa muna da rai da lafiya za mu zo mu ɗaura abubuwan da Ibn Taymiyya ya faɗi akan teburin bahasi ba tare da mun shiga faɗan mama da baba ba. Ba ruwanmu, kawai za mu faɗi me ya faru ne, Malam Mustapha.
Insha Allah. To insha Allah malam, Allah ya kai mu lokaci.
To Allahumma amin.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan shiri ya amfanar kuma ya ƙayatar. Kuma kamar yadda aka saba, za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda idan muka dawo insha Allahu za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa, sai a ci gaba da kasancewa da mu.
Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna. Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna.
Da sunan Allah makaɗaici na yi nufin zan yi kasida.
Ga Ramadan ya zo musulmi.
Rabbi ka ƙara mini baiwa har ilhama in ida.
Mi ta ibada dangina.
Da taimakonka nake yin waƙa, sai ka lamince ka yarda.
Ta Ramadan ya zo musulmi.
Rabbu ka yarje in yi waƙe ka isar gun dangina.
Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna.
Ya Rabbi ka ƙara tsira aminci gun safiyayye a halittu.
Ga Ramadan ya zo musulmi.
Wa baiti tsarkaka na riƙe hanyar ‘yantattu.
Mi ta ibada dangina.
Kasafi na tunuhu manzo ya ce mana, ya jama'a kar da ku zauna.